A yau muna a ranar Lahadi, 1 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 13 ga watan Sha'abanin shekarar 1447 bayan hijira. Ga takaitaccen labaranmu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Gwamnatin jihar Kano ta fara ɗaukar matakin gaggawa domin tantance yiwuwar ɓullowar cututtukan makogaro da sankarau a ƙauyukan Gamji. Ma'aikatan lafiya sun tattara samfurori domin gwaji tare da wayar da kan al'umma kan hanyoyin kare kai da mahimmancin zuwa asibiti da wuri domin hana yaduwar cutar a yankin. A fannin tsaro kuwa, rundunar sojojin Najeriya ta sanar da cewa ta kashe mataimakin shugaban Boko Haram Abu Khalid tare da wasu mayaka guda 10 a wani farmaki da aka kai da daddare a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Sojojin sun ce wannan nasara babbar koma baya ce ga ƙungiyar Boko Haram, kuma za su ci gaba da batsa musu har sai an kawar da barazanar tsaro gaba ɗaya. A yaƙi da miyagun ƙwayoyi kuwa, hukumar NDLEA ta kama wani ɗan kasuwa da ke zaune a Brazil a filin jirgin sama na Lagos bayan gano kilo 1.60 na hodar Iblis da ya ɓoye a sassan jikinsa da kuma cikin takalma. Hukumar ta jaddada ƙudurinta na hana shigowa da safarar miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar nan. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo ya bayar da umarnin buɗe kasuwar Onitsha Main Market daga ranar Litinin domin ci gaba da harkokin kasuwanci da tattalin arziki ba tare da tsaiko ba. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rama Kabir Ibrahim.